أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwan da suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na kowace rana insha Allah. Allah shi mana albarka, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Akwai bayani da nake so na yi akan wasu cututtuka guda biyu waɗanda wannan cututtuka sun daɗe suna yawo a cikin mutane, kuma ana magunguna iya abin da ake yi. Sai dai so da yawa, kamar yadda muka sha bayani, shine bai kamata a ce an fara magani an bari ba, ko kuma a ɗora ka akan magani a ce ga adadin lokacin da ake so ka yi sai ka bari. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake karya kadarin magani. Su bayan Allah da suka ba da wannan taimako suka ce a yi, ko kuma shi likita ko binciken da ya kawo cewa a yi kazan, yana da mahimmanci matuƙa na gane cewa akwai abubuwan da ke cikin jikinka na cututtukan da ba za su fita ba sai an kai adadin lokacin da ake so. Shi yasa ake jan hankalin al'umma ga cewa idan aka faɗi magani, aka ce ga magani, ga kuma za a ɗauki sati 2, za a yi wata 1, wata 2, wata 3, to wajibi ne ka yi haƙuri ka yi wannan treatment ɗin har idan kana son ka rabu da wannan matsala. Matsalolin guda biyu ne. Na farko akwai kansa na cikin nono, wanda yakan kama mata wani lokaci daga somu-somin shi, yakan yi ƙullutu, wani lokaci ya baje, wani lokaci ya ciwo, wani lokaci ba ciwo. Har idan dai nonon bai fashe ba, to idan aka yi wannan taimakon, bi iznillahi rabbi, aka yi wata 3, wata 3 ana shan wannan ganyen, bi iznillahi rabbi sai ya tafi. Sannan masu prostate enlargement na maza, wanda yake toshe mafitsara da zafin fitsari da sauransu, shi ma idan ya ci gaba da amfani da wannan ganyen da za mu faɗa, ya yi wata 3 yana shan wannan ganyen, bi iznillahi rabbi ba sai an yi masa surgery ba, sai an mai aiki ba, zai warke daga wannan matsala ta prostate. Ganye ne ga yana a gidajenku, yana da ɗaci, sai dai suka ce ɗacin shi ba zai illa ga ɗan adam ba, musamman ga wanda yake da kansa ta nono ko kansa ta cikin jiki, ko kuma wanda yake da prostate enlargement. Ganyen shi ne wa ganyen gwanda. Na sha baku wato taimako da ganyen gwanda, in ce a haɗa shi da kaza, in ce a haɗa shi da kaza, in ce a haɗa shi da kaza. Wannan shi kaɗai za a dafa, shi kaɗai za a dafa. Idan ganyen babba ne guda ɗaya, to idan kika samo shi ko ka samo shi, da farko za a wanke shi. Suka ce idan za a wanke ɗin a sa gishiri, saboda baka san ƙwaron da ke jikin shi ba, baka san kuma daga inda aka tsinko shi ba. To wannan wanke shin da za ka yi da gishiri zai taimaka ya kashe duk wasu ƙwayoyi ko wasu ƙwarurruka da suke jikin shi wanda zai iya haifar ma da mutum kuma matsala. Babban ganyen in aka fusgo babba guda ɗaya, idan aka wanke shi, adadin ruwan da za a sa a dafa shi shine za a sa lita 6, kamar galan ɗaya lita 4 da kuma lita 2 da rabin galan kenan. Galan ɗaya da rabi, wanda galan ɗaya akwai lita 4, akwai lita 5, to amma an fi amfani da 4 lita. To za a zuba ruwa 4 liters da rabi, sai a sa wannan ganyen babba guda ɗaya, sai a tafasa shi.
Suka ce wajen tafasa shin ba wuta za a sa bal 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 ya riƙa ci ba. Ana son wuta wadda za ta riƙa fita a hankali, ita za ta riƙa ci tana ta tafasa shi ya tafasu. Idan aka tafasa shi sai a tsama ganyen, ruwan sai a maida shi a cikin galan ko wani abu a ajiye ya kwana. To bacin ya kwana, da safe idan aka tashi sai a ɗibi ƙaramin kofi bayan an karya a sha. Da daddare bayan an ci abinci a ɗibi ƙaramin kofi a sha. Ganye babba kenan. Idan kuma ganyen madaidaici ne, ba babba ba ne ba kuma ƙarami ba ne, shi kuma idan aka tsinko shi aka wanke shi kamar yadda muka yi bayani a baya, za a zuba ruwa 4 lita, ma'ana lita 4, galan ɗaya kenan. Sai a tafasa shi. Bacin an tafasa shi an tsame shi ma kazalika, za a zuba shi a mazubin da aka zuba shi sai a bar shi sai ya kwana. So idan ya kwana sai a riƙa ɗiban ƙaramin kofi bayan cin abinci a sha, ƙaramin kofi bayan ya'ani cin abincin dare a sha. Suka ce insha Allahu rabbi duk inda mutum ya daure ya yi wata 3 yana da wannan matsala ta kansa, ko kina da wannan matsala ta kansa, ko prostate enlargement na maza wanda ya fi kama dattawa, suka ce bi iznillahi rabbi sai ya wanke waɗannan cututtuka gaba ɗaya. To gashi nan sai a jaraba a gwada. Idan an gwada an ga yayi, sai a sanar da al'umma annabi duk inda suke su masu gwada. Kar manta da subscribe da sharing da comment don na ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryenmu. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.